Turƙashi, 'yan sanda sun je sun ƙwamushe Sista Zera har gida. Shagari ya ragargaji baban nan. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa 'yan sanda sun yi tattaki zuwa gidan su Sista Zera domin su ƙwamuso ta. Inda fa da suka je ba su same ta ba, domin kuwa fa ta tafi gidan ƙawarsu. Cewar ta. Da fari dai Sista Zera ta fara da cewa fa ita da ta ga 'yan sanda ta ɗauka irin abubuwan nan nata ne da ita da ƙawayenta, domin kuwa fa sun saba ebo kansu 'yan sanda. To ita ta ɗauka hakan ne, ashe fa rigimar da ta je ta ɓallo ne da kanta da mutuwar Baba Buhari. Inda ba kaɗai Sista Zera ba ce ba dai aka zo aka yi niyyar a kama ɗin, domin kuwa fa har da ƙawarta wanda suke yin abubuwan tare a TikTok. Inda mutane da yawa suke zargin cewar Saifan mai kyau ce ko kuma iyalan Muhammadu Buhari ne suka tura domin a kama ta, ko kuma dai wasu mutanen, shine dai ba a sani ba. Masu sauraron mu, ba zan cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon Sister Zera ku gane wa idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na san kowa yanzu ya zuba ido akan yana so ya ji abubuwan da suka faru da ni. Eh, abin da ya faru ba ƙarya ba ne. 'Yan sanda sun zo gidanmu da mota, ba na nan, sai suka tafi gidan su ƙawata nema na. To muna tare da ƙawatawa, to muna tare da ita a can, sai aka kira ta aka gaya mata cewa 'yan sanda suna nema na. Sai na ce mata to ya kamata kawai mu je ne, saboda ba mu san wani case ba ne. To ni na ɗauka kawai normal case ɗina ne da ƙawaye na haka, dama mun saba kai junanmu. So na ɗauka wannan case ɗin ne, ashe ba shi ba ne. Ina zuwa wajen sai na ga yadda suke irin kallon da suke min, sai na fara tsarguwa haka. Ina to me ya faru haka? To akwai wani ana ce mai gidan dan a wajen, sai na ƙoƙarin irin in tambaye shi me ya faru, sai yake ce min duk abin da nake tunani fa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai na ce mai to shikenan. Na ce mai ba case ɗina ba ne da ƙawaye na, sai ya ce wallahi ba shi ba ne. Sai na ce to ba damuwa. Muka hau sama wajen DPO, da muka je wajen shi still dai na ga ƙawayen nawa a wajen, su ma wai sun kawo ƙara wai na zage su. Kowace ta ga complain ɗinta, wai na zage su, a mana iyaka da su. Sai to kafin in zo ne ban sani ba, a'a su ne suka nuna mai videos ɗina, ko kuma kamar yadda ya ce ya faɗa, ya ce an manyan mutane sun tuttura mai videos ɗina akan maganganun da na yi akan Buhari, akan a ɗauki mataki a kaina. Ya ce an kira shi tun daga sama akan ya ɗauki mataki a kaina. Ni ba zan kashe shi ba, gwamma shi ya ɗauki matakin da ya kamata. Sai ya ce aje, sai na ji suna ta maganin wani abu wai doguwa, doguwa, doguwa. Ashe doguwan nan gidan yari kenan ko kotu? Eh, cikin bire ɗaya. Muna zuwa sai ya ce mu koma ƙasa mu rubuta statement. Muka je na ansa biro na rubuta statement tsakani na abin da ya faru da ƙawayen nawa. Bayan na gama rubutawa sai suka ce wai in ɗaura inda na tsaya daga ranar da Buhari ya mutu zuwa yau wasu kalan posting na yi. Sai na ce a'a, ban gane abin me ya shafi zuwa na nan wajen kuma da abun Buhari. Sai suka ce wai ai ana ta kiransu ana cewa a ɗauki mataki a kaina, menene menene. Sai ya ce a je a kulle ni. To da aka je sai suka cire min hijabi na, dama ba ɗan kwali a kaina, suka ansa takalmi na. To dama na je da ƙaramin hijabi ne haka, da ke dama ina sa doguwar riga da hijabi. To sai suka ce da na je wajen, a nan dai na kwana a taƙaice shekarun jiya. To da na je wajen sai a ciki a can wajen cell ɗin matan, sai wani yake cewa wai dole sai na cire doguwar riga na. Sai na ce mai in na cire doguwar rigar nan kenan ba wani abu da zai rage a jikina, zindir zan zauna. Sai ce wai eh, in zauna a zindir ɗin, ina ruwan shi, uban me yasa na je na yi faɗa? Na ce ni ba faɗa ne ba, yana ta zagin iyayena. Bayan da aka zo da safe an fito da ni, mun koma wajen DPO din, sai yake ce min ai fa duk yanda fa ni na ɗauki case ɗin nan ba haka ba ne, wallahi sai yayi laying example a kaina, sai yayi min abin da gobe ma wani ba zai ƙara marmarin posting ɗin wani in ya mutu ba. Kun ga magana dai ta fito.
Sai kowa irin haka ana ba shi haƙuri, da duk wa'inda na kira aka zazzo wajen ana ba shi haƙuri. Ni dai ina ta addu'o'i na, 'yan uwana a waje su ma suna ta addu'o'i. Sai ke cewa bari ya kira wani, sai ya kira wani abokin shi wanda ni na san shi. Sai ke ce mai ya kamata ya magana da ni domin wannan hukuncin da za a ɗauka a kaina, ko yanzu za a wuce da ni ko area command ko menene, so tsakanin dai Kaduna ko Abuja yanzu za a wuce da ni in yi magana da shi. Sai nake ce mai bai zo ba irin, ashe ban sani ba ko su biyu ne suka haɗa bakin dai dama a wulaƙanta ni ko menene oho. Aka zo suka ce sai na cire wannan doguwar rigar nawa, aka kawo min riga da wando ƙananu na saka, na cire wa'innan. Mutumin yana ta zagi na, yana ta zagi, yana ta zagi, zagi iri-iri. Shi kuma DPO ɗin hama yana min irin barazana da mutuwa haka, yana cewa ai wannan laifin da na aikata impersonation ne kawai, mutuwa ne, gidan yari, menene menene. Yana dai ta maganganu haka, ana ba shi haƙuri, ni ma ina ba shi haƙuri, saboda a lokacin a gida ba wanda ya san me ke faruwa banda yayata da suka zo da yayyina su bi da suka zo. Sai ya ce wai to shi yanzu sai dai a je wajen AC, idan AC ya yadda to shine, amma in AC bai yadda ba wallahi sai an yi min hukuncin da ya kamata kenan dai kawai a kashe ni, shine dai hukuncin da suke nufi, saboda sun ce ai wannan laifin impersonation din da na aikata na posting din Buhari har ina celebration ina cin kaza daidai yake da hukuncin kisa. Ya gaya wannan magana a kunne na. To sai na zo bayan da aka gama wannan, sai muka je office din AC din akan a roƙe shi a sake ni, a roƙe shi a sake ni. To tun da muka shiga AC din sai na lura shi irin bai da matsala haka. Sai ya ce min me ya faru? Sai na ce mai me yasa nake murna saboda wani ya mutu? Sai nake ce mai ni dole in yi murna saboda wanda ya kashe mahaifiyata ya mutu. Kuma a bayan mutuwar shi akwai bidiyon sai Zakzaki da ya fito da yake ce mana an roƙi Buhari ya sake shi, ya ce da ya sake shi gwamma ya mutu. Na ce dalilin murnan kenan. Na ce kuma a cikin murnan da aka yi wallahi ko rabi ban yi ba a cikin waɗanda yan uwa suka yi. Irin dai shine sai yake ce min ai komai a zuciya yake, irin dai yana ta tausasa na, saboda a lokacin da ya gani a galabaice, irin duk na koma wani iri, gashi ina cikin shigan da ni ba, I'm not comfortable with it. Na yi shiga irin kaman ba'amiya haka, saboda ni gaskiya ban saba wannan shigan a cewa an gana ba dan kwali, wuya a waje, hannaye duk a waje, kafafuwa ana gani, menene menene. To sai ya ce ba matsala. To wannan ba matsala, sai muka koma office din DPO. To shi dama DPO din a nan wajen gaba ɗaya, DPO din shine nuna zafin shi da komai nashi akan maganan nan, kun gane? Da muka koma office din DPO, sai ya ce to yanzu, sai aka ce mai yanzu ya za a yi haka, ana da su waɗanda suka zo su beli ɗina kenan, suna tambayan shi ya za a yi. Sai yake bani, sai shi ma da ya ji ana ce an kashe mahaifiyana, sai jikin shi shi ma ya ɗan yi sanyi. Sai yake cewa in ya lura yanzu kenan ni bani da mahaifiya. Na ce eh. Sai ya ce min to in dai kiyaye menene, yanzu idan 'ya'yan Buhari suka zo suka kama ni fa, yanzu yanda aka yi ta kiran shi, manyan mutane suna cewa yarinya a Zaria amma za ta gagara, menene menene, in kiyaye, ra'ayina ne, ruwana ne, in na daina kaina, in ban daina ba kaina. Sai na ce mai to na gode. Na ce mai na gode. Sai aka yi belin ɗina, suka ansa 50,000. Yau tabbas 50,000. Sai akan kanta kuma suka ansa 2,000. Sai muka taho gida. To shine yanzu wannan godiya da zan yi directly, ina miƙa saƙon jinjina da godiya ga Sowore. Sannan ina godiya sosai ga duk 'yan uwan da suka nuna concern ɗinsu akan abin da ya faru. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode. Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya ragargaji baban nan. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi. To fa yau ziyarar, ko kuma in ce dai yau ragargazar fa ta biyo ta kan baban nan, inda a kwanakin baya baban nan fa ya fito ya kafe hoton Shagari yana ta zazzagin sa. To akan hakan ne fa tura ta kai bango, inda Shagari Shagi shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakin sa, inda ya masa wani babban warning, sannan kuma ya haɗa masa da gargaɗi.
Inda fa ya ce gaskiya wannan abu da baban nan fa yake, kada ya sake ya ce zai masa, domin kuwa fa shi kowa ya gan shi a TikTok ya ƙyale shi. Sannan ya ƙara da cewa fa mutum bai isa ya gan shi a titi ba ya ƙwala masa kira, sai da ya zo kusa da shi ya masa magana, amma in dai a nesa ne shi fa ba zai taɓa kula mutum ba, domin kuwa fa shi ai ba ɗan talla ba ne ba, cewar Shagari Shagi. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a. Dala kuma ba na sharing ɗin bidiyo nan dan girman Allah, ba dan halina ba. Ba na a TikTok fa kake, a social media. Kai kuma TikTokers ne. Kullum kana online. Kana kallon TikTok iri-iri, kana kallon jama'a kala-kala a social media. Wani mahalitta in ka ganta abun tsoro. Wani mahalitta in ka ganta abun tsoro a social media, a TikTok kake. Sannan kuma ba na ban baka labari, shi fa a duniya akwai wani halittar da Allah zai yi ajiye kayansa. Ba wanda ya san tsakaninsu da Ubangijinsa, daga shi sai wanda ya halicce shi. In ka ce za ka matsa kai bango, kai ko kallo ka cika ƙure mishi, kana shiga wani hali. Saboda kai baka san me a gurin, baka san me shi a gurin Allah ba. Duk halitta akwai halittar da Allah zai ajiye, wallahi idan ka takura mishi sai ka mutu. Sannan kuma ita jama'a kala kala ne. Ko a iskanci ma kowa akwai irin fannin nasa. Wani ɗan iskan fa ko a hanya ko kwala mishi kira, wallahi tallahi ba zai amsa ba. Ni yanzu ba na albishirin ga ganna a bakin hanya kace Shagari, wallahi tallahi ba zan amsa maka ba, saboda ni ba dan daba ba ne. Sannan kuma ba tare nake ba da kwala miki kira amsa maka, sai ka matso kusa da ka kira ni sai in baka amsa. An ba da kwala miki kira maka amsa ba. To saboda haka in zaka yi zolayarka, akwai mutanen da zaka zolaya kala kala, ku zo ku tarba gari a social media, ku ta tsine ma iyayenku, ana bayana ka ci kaza, kai ma kana cewa ya ci kaza, ana bayana ka ci kaza, kai ma kana cewa ya ci kaza, ai ti ibin iyaye albarka, ana tsine tsine. Amma Shagari bana wannan ne, ban iya ba. Zubar da kai da rashin mutunci ba, ni ban iya shi ba. Ka je ka zole su, ga sunan kala kala in kana so, ga sunan kala kala masu kamannin mata, ka zole su sai ku zo ku tarba gari. Kuma ga karuwai na ma iri iri, wata ma da gajeren wando take yawo. Ita da ka zolaya sai ku yi daidai da ita, sai ku yi ta cancaras, ku tarba abin faɗa a social media, ana maka liking, kana samun views, kana samun followers. Ga karuwai na gajeren wando, ga masu biriziya nan, ga masu batsa nan, ga ƴan da masu jigida, ga masu za gajeren wando, ga masu ɗaga riga a gabayan su, duk ga ƴan daudu nan iri iri. Ka je ka kafe hoton su, ka masa magana, za su zo su baka amsa. Su local ne. Ka san kowa iskanci ma kowa akwai matakinsa. To su mahaukata ne da su baka amsa. Amma Shagari kam ni ina rawa gabata. Sannan kuma ni Allah bi ni a haka ba, ni ba watsatsi ba ne. Don ni ko a garin Abuja ma kafin ka gani, na rantsi da Allah ina ji haka gama zaman ka ba ga na balla hanya ka gani ba. Har ka gama rayuwarka in dai ila a masallacin jama'a in Allah ya daraba za gani face masu nake sawa. To ni ba watsatsi ba ne, ni ba irin shakararren ba ne. Ka je ka nemo su, ga karuwa ne kala kala sun fito a to suna ta tallan kansu. Ka danna mota a sirka kafe ta, sa ta baka amsa. Amma ni ba Shagari ba. Yanzu idan na ga mama blocking ɗinka zan yi. Da Allah jama'a kuma shi tagin gobe zan yi blocking ɗinka, in bidiyo na ya kai sai in yi blocking ɗinka. Ni duk irin kuran blocking ɗinsu nake yi. Duk su da lola ne kowa duk blocking ɗinsu ne. Duk wanda ga iya wani har magazan. In ga yarinya tana zage-zage ta har magaza tana tsalle-tsalle, blocking ɗinta nake yi. In ga wani ya kafe hoton wani an tsine ma wani, blocking ɗinsa nake yi. Saboda ko bidiyon nan ka da babiyana nace kar ki zagi uwar wani, saboda ni na san martaban iyaye. Bana so a taɓa min iyaye, ni bana taɓa na wasu. Na san martaba da girma irin ta iyaye, musamman uwa. Ita ce jigo, ita ce bango. Na san darajar iyaye. Shi tana ce kar ki zagi uwar wani. Abin da yasa na shiga tsakanin ku kira har na kira sunanka ba. In ba ni ba zan kira sunanka ba. Saboda na san ba biya ne, in ba kafin da kan ma ni in kira sunanka wallahi ka na ce ni ba ni kowa ye. Bana kiran sunan kowa. A TikTok zan yi sance na kala kala, ba zan kira sunan wani ba. Sai mu yi abin dariyan mu tashi. To ni bana wannan. Da Allah dan girman Annabi kuma ba na shi yaron ya ga bidiyo na kai blocking na, zan yi blocking ɗinka. Ni ba sakare ba ne, bana wannan shakararren. Ni international ne ba local ba. Allah ba mu alheri.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa 'yan sanda fa sun yi tattaki zuwa gidan su Sista Zera domin su kwamuso ta, inda fa da suka je fa ba su same ta ba, inda tare aka kwatanta musu cewar su je gidan ƙawarta domin kuwa fa tana can. Domin kuwa kakarsu ta yanke saƙa, inda suka je suka same ta a wajen, inda a take fa aka ce mata ta zo za a tafi police station.
Inda ita fa ta ɗauka cewar ma rigimar ta ce da ƙawayenta, ba ta ɗauka cewar abin da ta yi bayan mutuwar Baba Buhari ba ne. To akan wannan faifan bidiyo da Sister Zera ta sake a shafukansa na sada zumunta, to akan hakan ne fa mutane da yawa suka fito suke ta magana akan cewar wai Saifan mai kyau ce ta turo a kama ta, ko kuma dai familin Baba Buhari, ko kuma dai wasu mutanen ne dai ba a sani ba. To shine fa har yanzu ake ta bincike akan cewar za a gano su wane ne. Sannan kun ji cewa Shagari Shagi ya ragargaji baban nan bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, ko kuma in ce dai ya ragargaji wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato baban nan, inda kowa dai ya sani baban nan fa yanzu babu wanda baya takawa a TikTok, domin kuwa fa duk wanda ya ga ya yi ra'ayin ya yi magana a kansa to fa sai ya yi. To akan hakan ne ma dai a jiya jiya baban nan ya yi magana akan cewar abin da Shagari yake yi a TikTok baya kyautawa. To fa akan hakan ne shi ma dai Shagari yau yau da safe ya saki wani faifan bidiyo inda yake magana akan cewa babu wanda ya isa ya taka masa birki a TikTok, domin kuwa fa duk wanda ya zo TikTok shi uban mai TikTok ne, ko kuma dai shi uba ne a TikTok. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.